Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka. So insha Allah a cikin darasi na mai zamu ci gaba na PHP, wannan insha Allah zamu magana ne game da switch, okay? So switch na baka dama ne kamar in ce sauya, kamar in sauya daga wannan wurin zuwa wannan wurin, okay? So shine amfani yadda ake aiki da switch. Bari mu baku gajeren example. For example, nan ga wurin, ga website din BBC. So a website din nan na BBC za ku ga ne za muna page 1. Idan an irin an yi posting da yawa, ga yana suna da page daga 1 zuwa 40 wanda duka sun yi posting ne. For example, yanzu bari yi switch zuwa wannan abin nan din, in sauya, in canza daga wannan page din zuwa wannan, okay? Kamar ta kuke gani a nan, lafiya lau ne. Yanzu idan na daga nan ƙasa, kamar ta kuke gani za na wurin, za ga cewa yanzu na dawo page na biyu. Kamar ta kuke gani, zan ƙara clicking akai. For example, in ina son in tato haka dai zan tafiya, okay? So yanzu for example bari in dawo page 1, okay? So for example dai misali ne wannan na switch nake baku, okay? So ba wai iya wannan abin ba, ana abubuwa da yawa da switch, ana kaddamar da abubuwa da switch a cikin PHP, a cikin code ɗinka. So ya danganta dai da wani irin code kake rubuta shine dai, okay? So yanzu for example bari in zo in declaring variable mai suna pages dai kamar yadda kuke gani, nuna muku practice, okay? Yanzu bari in zo in ce pages, okay? Bari in zo creating variable mai suna pages, okay? In na ce pages, kamar yadda kuke gani, so switch ana kaddamar da shi ta hanyoyi guda biyu ne: ko kai amfani da wannan switch normal command din shi na switch, I'm sorry, normal wannan code din na switch da ake aiki da shi, ko kuma kai amfani da if and else, okay? So bari in fara muku na if and else yana ko sannan mu zo mu bayani game da switch din, okay? For example, yanzu idan na ce switch, kamar zan zo in ce 1, okay? For example pages, okay? Zan zo in ce 1 kawai yanzu a nan wurin, sai in danyo kasa. Idan ne kasa, zan zo daga nan sai in zo in ce if, okay? In na ce if, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu barin daga nan wurin, sai in zo in ce pages, sai in zo in ce if pages, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, if pages, kamar yadda kuke gani a nan wurin, zan yi amfani da comparison operators, okay? So wannan comparison operator za ku ga muna ta aiki da shi. So shi yadda yake, for example yanzu a nan wurin wannan za mu ce ne idan user ya kasance cewa ya clicking page na farko, so kawai shiga da shi page na farko. Inda for example shi akwai assignment operator, akwai comparison operators, okay? Akwai kuma irin less, kamar for example yanzu idan ina son irin less than ne ko greater than zan iya, amma me kawai ina son user idan one din ne selecting kasance din kawai one din ne za ta execute dai sauransu. So zan yi amfani da comparison operator. Yanzu a nan kamar yadda kuke gani, zan zo in ce equals to equals to. To kamar haka da yadda ne din naka zaka sa kamar yadda kuke gani. In ka saka kamar yadda kuke gani za a nan wurin, sai ka ce to idan user ya selecting page na ɗaya, for example ya selecting page guda ɗaya, so kawai ka zo nan ka ce echo, okay? Echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai in zo in ce page, okay? Bari in ce page kamar yadda kuke gani, bari in ce page 1, okay? Ma'ana page na ɗauke. Yanzu a nan zan zo in ce else, okay? Zan zo in ce else kamar yadda kuke gani. Idan na ce else yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan wurin, if else, I'm sorry, ya ce else if, okay? Idan na sa else kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo saka kiran variable name dina, zan dawo saka kiran variable name dina mai suna wannan, okay? I'm sorry, bari in dan gyara wannan, okay? Zan sa kiran variable name dina sai mai suna pages, okay? Bari in zo in ce pages kamar yadda kuke gani. In na ce pages, so yanzu zan zo sake saka comparison operator kamar yadda kuke, sai in zo in ce 2, okay? So idan user ya selecting 2 kamar yadda kuke gani, so kawai abin da nake so ya gani, zan zo in ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. For example, in na ce echo yanzu a nan wurin, sai in ce to ina son ya ga page, okay? Page 2, okay? So yanzu lafiya lau ne game da wannan. So ka tabbata kana dan saka semicolon ana, in baka ba code din wurin executing zai iya baka error, okay? So yanzu bari da sake cewa else if, okay? In na sake cewa else if kamar yadda kuke ganin zana wurin, so bari sake dawo daga nan wurin sake abin nan, okay? So yanzu bari zo in sake cewa, okay, pages, okay? Bari zo in sake cewa pages, okay? I'm sorry. So bari mu gani, bari in ce pages, okay? In na ce pages, yanzu bari in dawo sake saka wannan, okay? So bari in zo in ce pages 3, okay? Page 3, page na uku kuma. For example idan user ya abin nan, for example so nake kawai bari in zo in ce echo kamar yadda kuke gani, I'm sorry, bari in zo in ce echo, okay? Na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari in zo in ce page 3, okay? So bari mu gani, bari mu rufe shi anan. Bari mu zo ce else, okay? In muka ce else kamar yadda kuke gani yanzu anan wurin, so yanzu bari da daga nan wurin bude wannan. So in kuma ya kasance cewa ya selecting din wani abu wanda ba shi ba fa, okay? For example in ya selecting din wani abu wanda ba, in ya selecting in kuma ba haka ba fa, for example kawai bari zo in ce echo, okay? In ya selecting din wani abun da wanda dai ba shi a cikin wannan jerin da muka bayar, so for example kawai bari zo in ce, bari mu gani, bari zo in ce 404, sai in zo in ce not 404 not, bari in ce, bari gani, not found, okay? 404 not found. For example idan ya kasance ya select wani, yanzu bari ni control S ku gani. In na control S yanzu ana wurin, okay? So bari mu ga ina muka dan samu matsala, okay? So nan ne 404 not found, ba mu sa semicolon ba, okay? Ga nan page 1 kamar yadda kuke gani da ke nan wurin mun selecting din number 1. Idan na zo na selecting din number 2, za ku ga mun canza zuwa page 2 kamar yadda kuke gani yanzu, ga nan lafiya lau. So idan na dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, na zo na selecting din number 3, for example, za ku ga nan zuwa page 3. So nan wurin zaka iya kai ta jera shi da else if, else if, kai ta jera ko page irin guda 100 nawa Ne for example duk zaka iya jera su kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Yanzu a nan wurin dai lafiya lau ne kamar yadda kuke gani, page 1. In ne control A za ku ga nan ya dawo, okay. So amma me yanzu for example bari in zo yin selecting din page 7, okay. In na selecting din page 7 ne control na danna, za ku ga ya ce 404 not found, okay. Saboda me? Ba mu sa shi ba, mu da page 6. Da mun kai zuwa page 6 zai mana printing page 6 lafiya lau yanzu a can wurin. Amma me ko page adadin miliyan nawa zan sa, in na control S zai ce mun 404 not found, okay. So wannan dai shine game da yadda ake fitar da switch ta hanyar amfani da if and else, okay. So yanzu a nan wurin zan dawo daga nan, sai mu zo mu amfani da ainihin command na switch, okay. So yanzu bari zo daga nan kamar gani, bari saka declaring variable mai suna pages, okay. So ina ce pages kamar kuke gani yanzu a nan wurin pages, yanzu zan zo in ce equals to, bari mu gani, pages equals to 1, bari mu bar shi kamar haka, okay. So yanzu bari dawo daga nan kamar gani, zan dawo daga nan sai yanzu in ce switch, okay. So switch kamar kuke gani haka ake sa ta kamar kuke gani, amma basic syntax ɗinta kamar yadda muke buɗe else ne, kamar yadda if ne, ko kamar yadda muke buɗe if ne, zaka zo ka buɗe parenthesis, ka buɗe curly, sai ka buɗe curly bracket. To a cikin parenthesis anan zaka saka condition, I'm sorry, condition ɗinka. Kamar for example yanzu bari in zo in ce pages, okay. In na ce pages yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne kawai. Yanzu bari da daga nan wurin sai in zo in buɗe wannan. So yanzu a cikin parenthesis ɗin nan zan zo in ce case, okay. In na ce case kamar yadda kuke gani yanzu a nan, so kun gani, in na ce case yanzu a nan wurin zan zo in buɗe wannan. So case bari in zo in ce 1 for example, 1. Yanzu idan zaka iya amfani da string ko number da abin da ya maka, okay. Case kamar yadda kuke gani, idan na ce 1 kamar yadda kuke sai in zo in ce echo. Idan na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan zan zo in buɗe curly, I'm sorry, quotation mark, okay. Sai in zo in ce for example page, okay. Bari mu gani, zan zo in ce page, I'm sorry, bari mu gani, page 1, okay. Ma'ana idan yanzu a nan wurin a case ɗin nan, idan user ya selecting din 1, na ce case 1 kamar yadda kuke, idan user ya selecting number 1, so ya mishi printing page 1 kamar yadda muka wancan kamar yadda kuke gani. So a nan wurin zan zo in yi amfani da break, okay. So break zai yi breaking code din ne, ba zai dai executing a gaba. For example yanzu zan zo in saka page 2, page 3 a ƙasa. So idan ban yi amfani da break ba, duk sa'ad da na yi control ɗin na printing duka tare da rinka min printing din su, amma da na yi amfani da break zai tsaye min su, okay. So zan zo in yi bayani akan break and continue statement, za mu jawabi game da su, okay. So yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, zan zo kawai yanzu a nan wurin barin copy wannan, control C, in zan ƙara buɗe wasu pages din. Yanzu barin zo in ce control B a nan wurin, okay guys. So bari in ƙara control B. So ina ganin page uku fa is okay, amma dai bari in ƙara wani na huɗu mu gani, okay. So yanzu for example nan kawai wurin case ɗin nan zan zo sai yanzu in ce 2 for example, page na biyu nan sai yanzu in ce page 2, okay. So nan wurin shi ma zan dawo wurin nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in maida shi 3, sai yanzu in ce page 3, okay. So yanzu ana wurin shi kuma wannan for example bari in zo in ce kamar for example bari in ce 0, okay. In na ce 0 kamar yadda kuke gani ana wurin, so bari in zo in ce, bari mu gani, bari in zo in sake cewa, bari mu gani 4, bari in zo in ce 404, bari in zo in ce not, okay, 404 not, bari in sake cewa found, okay, 404 not found, okay. So normal ne kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin. Yanzu idan ne control S yanzu ana wurin za ku gani ina page 1. So wannan shine example na switch. Kamar yadda na ga muku, zaka iya amfani da switch wurin abubuwa da dama, so wurin hada abubuwa da dama. So lokacin ina beginner, idan ban manta ba, so ina haɗa ɗan wani short dictionary, sai in ɗan samu wata in sa word ɗin a nan. For example zan sa wurin case ɗin nan, zan saka word ɗin, sai in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani sai in saka fasaranta da Hausa. So in na sassaka su da yawa na haɗa, so kawai sai zo riƙa searching. In ne searching ɗin word kaza, sai za ta fito, fasaranta zai fito a ƙasa, okay. In na searching ɗin word kaza, fasaranta zai fito da Hausa. So ina haɗa wani short dictionary in ba manta ba. So shi ne da lokacin ina koyon code ne fa, amma shekarun da daɗewa, okay. So yanzu kamar yadda kuke gani, idan na dawo nan wurin na zo na ce page 2 kamar yadda kuke gani, control A za ku ga ni lafiya lau page 2. Ina dawo daga nan na saka 3, ina daga nan na saka 3 kamar yadda kuke gani, control A za ku ga ni ina page 3, okay. Amma me idan na zo na saka page 0, idan haka na control A za ku ga nan 404 not found saboda ba da shi, okay. So wannan shine example na switch da yadda ake saka shi kamar yadda kuke gani. So wannan dai shine, I hope dai na san kun fahimci switch, kun fahimci switch 100 bisa 100. So ana fitar da shi ne ta hanya biyu. Za ka fitar da shi ta hanyar amfani da switch normal ainihin command, I'm sorry, ainihin code din na switch ga kamar yadda kuke gani. Za kuma ka iya fitar da shi ta hanyar amfani da if and else, okay. If else kamar yadda kuke gani, ga ne da dai muka yi a ɗazu ɗin nan. So shine dai, okay. So duka duka anan zamu ka ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba kwanan an channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙarshe ta ƙasa sanar da kai da zarar mun ɗau sabon bidiyo, okay guys. I'm so I'm